Idan Gawuna ya zo, to Abba da Kwankwaso su tanadi 30 biliyan na farko kenan, su tanadi kuɗin da za su biya 'yan rusau da su, domin Abba ba majalisar a dokoki ta jihar Kano ya je wannan rusau ɗin, babu majalisar zartarwa, ba shi da advisor ko ɗaya, babu notice, babu kotu, haka kawai personal. Abinda jaridar The Nation ta faɗa shine a rusau sati 2 Abba ya rusa kadarar 126 biliyan naira a sati 2 kawai. Don haka da yaushe da suwa aka zauna aka tsara cewa aje a wancan rusau ɗin? Excellency ma ya yi maganan wasu 'yan TikTok, amma dai na ji su ban ga lissafin su ba a cikin auren zaura. Inda ma za a yi niyya irin su zan je in ɗauka.
Kenan a shiga kake ka ɗauki Murja Kunya?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Wancan lokacin na zo wannan gidan rediyo mai albarka, muka samu tattaunawa da wannan ƙwararren ɗan jaridan Bashir Sharfaɗi, kuma na gaya wa duniya cewa jam'iyyarmu ta APC ita ta ci zaɓe, kuma in Allah dan an je kotu za ta tabbatar mana. Kuma abin da na faɗa ɗin shi Allah ya tabbatar, domin dama na faɗa musu akwai abubuwan da yake na dokokin zaɓe wanda lauyoyinmu na jam'iyyar APC sun tattara su sun kai su gaban kotu, kuma in dai kotu da shaidu take amfani da ƙa'ida, to in Allah da mu za ta ba wannan zaɓen. Na faɗi wannan a wannan gidan rediyon tun kafin ma a kai ga a yanke hukunci.
Wai wasu na cewa wani abu da kuke ta faɗa cewa Gawuna zai zo ga kamar wai mafarki ne, yanzu ma da kuke ganin kamar kun samu, in an tafi gaba wai za a koma bayani, domin hukuncin kamar akwai lam'a.
To ai Bashir Sharfaɗi, wannan hukuncin da aka yi na baya an riga an yi shi, saboda abin da ake magana shine a kotu ce muka je aka ce mu kawo shaidu, muka kawo shaidu kusan 70 da wani abu, su kuma suka kawo guda ɗaya, wanda guda ɗayan nan ma da suka kawo yarfa su ma yayi, domin mu ya ba wa nasara, domin an tambaye shi me ingancin shaidar da muka kawo, ya ce ƙwarai ya yarda da shi, ya yarda da ƙwarewarsa. Don haka an riga an ma wuce wai kotun appeal, in Allah ya yarda wannan mun riga mun san za ta tabbatar da wannan abin da aka yi. Mu yanzu a kotun appeal ma abin da muke nema shine, kamar Bashir Sharfaɗi, kai ne kake bin mutum naira 100, to amma bashin ya zama akwai naira 100, akwai naira 70, akwai naira 30. Sai wannan mai bashin ya ce maka shi iya naira 70 ya sani, don haka 30 kuma bai san yadda zai yi ya tabbatar maka da ita ba. To wannan 30 ɗin da ta rage mana ma mu yanzu a kotun appeal ita muke nema, domin abin da muke so in gaya maka cewa wannan ƙuri'ar da suka zuba mana ba za a taɓa iya soke ta ba. Kotun appeal ba za ta soke ta ba, domin
cewa suka wai a Tarauni haka abin ya faru
na Tarauni, na Tarauni magana ce ta takarda, magana ce ta takarda ta primary school, baya cikin ma tsarin constitution na Najeriya. But amma tunda kotu ta duba an yi kurakurai, ta ce namu ne, daga baya ta ce a'a wannan dukka wuce, kuma ya yarda ya karɓi kaddara. Amma wannan muna magana an zuba mana ƙuri'a 165,000, wanda akwai wa'inda ma lokaci bai bar mu mun iya shigar da su ba. Ka gane Bashir Sharfaɗi? Kuma su ba su iya counter sun kawo wanda zai kore wannan abin da muka kawo ba. Abin da suka yi shine sai suka kai appeal court. Appeal court ta ce musu ba zai yi ba, su dawo tribunal. Tribunal ce za ta iya yin hukunci akan wannan abu, kuma tribunal ta yi hukunci bisa adalci, domin section 65 na Electoral Act shi ya magana akan wannan. Idan ko da PO na wajen zaɓe ya yarda a sa ƙuri'ar da ba ta da stamp, ba ta da kwanan wata ko sa hannu, to kotun tribunal ko wata kotun mai adalci, in ji section 65 kenan, za ta iya dubawa kuma ta yi adalci domin ta tabbatar da adalci. So abin da kotu ta yi kenan, ta duba wannan sashen cewa eh, wannan ƙuri'ar APC ta tabbatar da an zuba ta, sannan su kuma NNPP sun kasa kare wannan abu.
Don haka dole kotu ta yi adalci ta tabbatar da adalci akan APC. So abin da aka yi kenan.
Akwai hukunci da wata kotun ta yi kan abin da ya shafi rusau a masallacin Idi.
Eh.
Idan kun yi nasara a gaba, kenan za ku biya waɗannan diya?
A'a, ai ba maganan biyan gwamnatin rusau. Wannan Abba da mai girma Injiniya Rabiu Kwankwaso su za su biya rusau, domin ina so in tabbatar maka shi rusau in za a yi ƙa'idoji biyar ake bi kafin a yi, su kuma ba su bi ko ɗaya ba. Don haka bai ma shiga ofis ɗin ya zauna ya duba fayil ba, ya je wannan personal aka yi wannan rusau ɗin. Don haka idan Abba Gawuna ya zo, to Abba da Kwankwaso su tanadi 30 biliyan na farko kenan, su tanadi kuɗin da za su biya 'yan rusau da su, domin Abba ba majalisar a dokoki ta jihar Kano ya je wannan rusau ɗin, babu majalisar zartarwa, ba shi da advisor ko ɗaya, ka gane, babu notice, babu kotu, haka kawai personal kwana 4 a sati. Abinda jaridar The Nation ta faɗa shi ne a rusau sati 2 Abba ya rusa kadarar 126 biliyan naira a sati 2 kawai. Don haka da yaushe da suwa aka zauna aka tsara cewa aje a wancan rusau ɗin a gwamnati?
Ana cewa wai idon ku ya rufe ga ayyuka gwamnatin nan ta ɗauko ɓangaren ilimi, kiwon lafiya, ga ma auren zawara, amma ku duk ba kwa kallon wannan.
To da ka ce ɓangaren lafiya, abin ma sai ya zo min akwai abin takaici. Yanzu nan nake ganin wata takarda tana yawo, akwai ma'aikatan lafiya na wucin gadi da wannan gwamnatin ta sallame su. To ina kira ga wayannan al'umma, ku tanadi takardunku ku ajiye su guri guda, in Allah ya yarda. Dan ina ganin wannan takardar na yi wa mai girma sabon gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna text message, na ce masa to ga abin da yake faruwa, kuma ya ce min Allah ya yarda in gaya musu su kwantar da hankalinsu, su ajiye wayannan takardun nasu, in Allah ya yarda in ya zo ba ma aikin wucin gadi za su yi ba, aiki za su yi na dindindin insha Allah.
Ba ka ganin wai tantance su za a yi?
Bangaren lafiya kenan. Ba tantancewa ba ne wannan, yau yau ɗin nan aka sallame su. Wancan na tantancewa kuma da kake magana, an ɗauki mutum 10,000 aiki, kullum suna ta kiran su zo a tantance su. Akwai wanda na gan su ruwa ya musu shegen duka, kullum mutum zai baro ƙauyen su ya zo cikin gari za a yi masa screening, har yanzu wata 4 sun ƙi su gama screen ɗin, balle ma su biya su kuɗin su. Amma muna ba su haƙuri su jira su ajiye takardun su, bi izinin ta'ala in Gawuna yanzu za su ci gaba da ayyukansu.
Magana suke ta cewa harkokin ilimi da kun ba su duk sun taɓarɓare, su yanzu daga zuwan su komai ya koma daidai.
Wani ilimi? Mu da Ganduje ilimi kyauta dole, ilimi kyauta kuma dole, ai mu muka yi harkar ilimi. Har yanzu wannan gwamnatin ba za ta kai yanzu misali tambaye ka, Ganduje da ya zo ya yi bikin murnan cikarsa kwana 100, an lissafa ayyuka da an yi biki gagarumi saboda manyan ayyuka ne, amma wannan gwamnatin har yanzu ba ta yi bikin kwana 100 ba saboda babu abin da za ta nuna. In kuma ta yi, ku ne 'yan jarida, ga mun ranar da aka yi.
Ba ka ganin bari aka yi sai an tara da yawa?
To an tara da yawa a nan ina? Gwamnati yanzu banda budin-budin da suke dama na ji mai gidanmu nan PRO na jam'iyya ya ce gudun hijira suke yi, suna dai dan kama can kama can ne kafin a ce su kama gabansu. Lokaci ya riga ya yi, Allah yadda.
Yanzu kai baka fatan a nan gaba kai ma a auren zawara a nemo ma wata 'yar bazawara haka a haɗa ku?
Bazawara to akwai Excellency ma ya yi maganan wasu 'yan TikTok, amma dai na ji su ban ga lissafin su ba a cikin auren zaura. Inda ma za a yi ni a irin su zan je in ɗauka.
Kenan a shirye kake ka ɗauki Murja Kunya?
Murja Kunya kar ka haɗa rigima da ita. Akwai abokinmu Smith Omola Agama, da shi za mu haɗa ta da shi. Ni Murja Kunya tafi ƙarfi na.
An ce kuna nan ta bayan gida kuna ta bin da rarrashin wasu 'yan jam'iyyar NNPP domin su dawo jam'iyyar ku ta APC, ciki har da mai gidanka a Kofa.
Ai wato ina gaya maka jam'iyyar APC dama namu ne, ko 'yan matsaltsalo, wato in banda ma sun fita, ƙuri'ar da Abba zai samu ba za ta kai 500,000 ba. Wayannan mutanen mutane ne masu daraja a wannan tsarin, amma dama a rayuwa ana iya ɓatawa kuma ana iya shiryawa. Muna ta ƙoƙari, ni ina cikin kwamiti da aka naɗa, za mu ringa zuwa muna rarrashin mai girma Abdulmumin Jibrin Kofa ya dawo gidansa. Muna kuma bin shi ma Honorable Kabiru Alhassan Rurum, shi ma ya ƙoƙari ya dawo, da mai girma Honorable Kawu Sumaila su dawo mu dunkule, dama ba su da gidan da ya fi nan, a ci gaba da tafiya tare.
To saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, kamar yau a Rano an yi sallah, an karanta ƙur'anai, An kuma gode wa Allah nasarar da ya bamu, kuma in Allah da zai sake bamu. Jam'iyyar APC, ku ci gaba da kwantar da hankalinku. In Allah da kotun appeal za ta tabbatar mana da nasarar mu na cewa ƙuri'u da aka zuba mana ba a zuba su bisa ƙa'ida ba, ta ɓarauniyar hanya aka zuba. Sannan za ta sake tabbatar mana cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, ya ci karo da dokar ƙasa, cewa dokar ƙasa ta ce sai kana da jam'iyya za ka iya yin takara. Shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama ɗan takara, ya zama ɗan jam'iyya ne bayan da aka bayyana shi ya ci zaɓe. Don haka section 177 na Najeriya ya faɗa cewa ba zai taɓa yiwuwa ka zama ɗan takarar gwamna ba sai ka cika wannan ƙa'idar. Don haka mutanenmu, ku kwantar da hankalinku, a ci gaba da addu'a. Gawuna ya riga ya zo, ƙarasowa zai yi a shigar da shi gidan gwamnati. Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi.